Umarnin Rarara babu ni a ciki, bata shafe ni ba, babu ni a ciki kuma ba zan yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ya kamata mu ji tsoron Allah dukkanin mu 'yan Kannywood, kowa ya fito ya barranta kansa. Babu yadda za a mutane suna cikin musiba kuma a zo a ce wai an ba ku umarni. To iya wanda suke bayansa da su ke magana, ba mu ba. Kar wani ya ƙara cewa muna ciki.
Shi Dauda wani irin mutum ne da idan ka san shi, ka san wane ne shi, to gaba ɗaya ba zai taɓa yin magana ka ɗauki maganan serious ko kuma ka ji haushin maganan ba. Duk wanda ya san Dauda, idan Dauda ya irin wannan maganan, to maganar dariya take bashi. Wanda bai san shi ba shine zai ji haushin maganan shi ko kuma ya ɗauki maganan wani so serious. Shi a haka yake. In za ka yi tunawa, ai recently haka kawai ana zaune lafiya kawai ya ɗauko maganan Davido akan ya yi kaza, bai kamata ya ɗauki sirrin Najeriya. Ka gane, duk ire-iren waɗannan abin strategy ne na Dauda in yana so ya zunguro sama da kara. So yana da irin wannan ɗabi'ar. So ni abin nan ɗauki maganar shi kawai, ina a misali a ce yau kana jin kai ɗan daba ne ko kuma kana jin wani kai maraji ne sosai, kawai sai ka ba da umarni ka ce gwamnan Kano yau kada ya kuskure ya fito waje, in kuma ya isa ya fito. Ka san duk wanda yake da hankali yana jin wannan magana ya san kawai hauka kai, ba zai ɗauki maganan ka wai a matsayin mai hankali ba. To exactly maganar da Dauda ya yi cewa kowane ɗan Kano umarni ya bayar, to daidai yake da kawai ka bushi iska ka ce yau gwamnan Kano kada yarda ya fito, ka ba shi umarni. So duk haka ne magana. So kawai ni ban ɗauki maganar shi serious ba, saboda na san shi, na san wane ne shi, na san abin da zai iya yi.
Wani ƙarin jan hankali za ka yi ga su masu wannan sana'a ta harkar fim, waƙoƙi, sauransu, wanda Allah ya ara maka wannan lokaci mai tsawo har yanzu kai ne ke kan wannan doron?
Jarabta ce Allah ya yi mana, amma mu duk inda ka ga dan fim ko mawaƙi masu kuɗi ne. Amma mu a wannan gabar region ɗinmu ne ko ko society mu bai karɓi sana'ar fim da waƙa ba da wasu abubuwa ma makamantansu haka. Yanzu wani in yana kwallama shi ba mutumin kirki ba ne a gurin makwacin shi. To kaga muna da wannan yanayin. Abin da ya kamata mu fara yi, mu yi ƙoƙari mu gamsar da mutanenmu na cewa mu kamar su ne. Allah ne ya jarabce mu ya samu a wannan sana'a, kamar yadda su ma sana'ar da suke yi ba su ka zaɓa kansu ba, Allah ne zaɓa musu. Saboda haka kamata ya mu haɗe kanmu. Duk wani abu da za mu yi, in ka ga wani zai samu ko wani zai ƙaru, kowace kabila yawanci haka ake. Bahaushe ne baya haka. Bahaushe baya so ya sa ɗan uwan shi a jikin shi. To kowace kabila kuma haka aka saba yi, in ya samu guri zai cuso nashi, saboda ya san dole ne abun nan tunda ya zo ya san wani ne ba gurin ya zo, shi ma dole ya bar gurin. To in aka yi sa'a sai ka bar gurin, sai wani ya hau kuma nakan ne, sai ya ƙara hawa, shi ma wani ya hau. To irin wannan shine ya kamata mu yi taimakekeniya ga juna. Kamar yanzu wani yana da kuɗi biliyan 1, amma a unguwarsa akwai wanda baya iya kai ɗan shi makaranta, kuma ya zo na yana cewa ya lafiya lau. Ana neman ɗan ta'adda na farko, kai ɗan ta'adda, saboda kai kidnapping ɗin kuɗi wanda ka san Allah ya baka, ba kai kaɗai ba ne. Kai kidnapping ɗin rayuwar wasu ka saka a gidanka, ka ce da kai yayanka, ai ba wani kidnapper wanda ya wuce ka. Kuma wallahi abin sai a fetin kanka. Ina kira ga taimakekeniya za ta taimaka ma Najeriya sosai, musamman arewacin Najeriya. Muna da masu arziki ful. Duk yanki, duk local government da ka ɗauka, babu wani mai ba za ka rasa wani mai arziki kuma masu arziki wanda za su iya riƙe local government din ba, su taimake su duk abin da suke buƙata. Amma sai su ce a'a, wannan aikin gwamnati ne. To gwamnatin su waye gwamnatin? Yanzu in ba mutane gwamna kawai, to wa zai mulka? Itatuwa zai mulka? Wannan ya kamata mu gane taimakekeniya za ta taimaka mana a yanayin rayuwar mu, musamman mu arewa da muke buƙatar taimako. Wanda ba zuwa makaranta sun fi masu zuwa makaranta yawa. Wannan shi ya kamata mu gane. Idan mun gane, wallahi duk rabi da kwata matsalar mu ta tafi.
Me ya faru? Ba ma yi. Wannan dusoki burutsu ne. Wai dan Allah 'yan fim ɗin mu gabaki ɗaya, dan Allah, wai mai Rarara ya mai da ku ne? Wai duka 'yan fim ɗin, 'yan industry ɗin mu, dan Allah, wai duk mai Rarara ya mai da ku ne? Da Allah dan Annabi. Ai Allah ya raba mu da talauci. Allah ya raba mu da talauci. Jama'a, ta wani gefen fa yanzu kun ga wannan ihu suna sai kaza, suna amsa da abin da Rarara ya ce. Na rantse muku da Allah, ba a san ransu ba ne, ba a san ransu ba ne. Kowa yana tunanin yadda zai samu na cefa ne. Hayya hayya, soki burutsu.
Inna lillahi, wallahi ba a san ransu ba ne. Wallahi ina ganin fuskar wasu a wajen, wallahi na san su, wallahi na sha hira da wasu suna ce mini, wai ya za a yi mutum da hayyacinsa da hankalinsa a wannan shekarar wai ya zaɓi Tinubu? Da Allah dan Annabi. Shi Rarara dai shi ne shugaban zara zaren. Rarara shi ne shugaban zara zaren. Dole in faɗi gaskiya saboda Rarara ba shi da abin da zai bani. Ba shi da abin da zai bani. Amma na taɓa yin talauci a shekarun baya. Na yi talauci when I was upcoming artist. When I was selling my album in the streets, I experienced a lot of shit right in the street. Fuck it. Naga nonsense. Naga in kana da talauci babu abin da ba za ka yi ba. Wannan abin da kuka suna yi ba a hayyacin su suke yi ba. Suna fa ihu ba yadda ka san the country is fine, the Arewa is fine. Ce wai siyasa kowa ya ra'ayinsa ba? To mu ba ma ra'ayinku. Ba ma ra'ayinku gabaki ɗaya tunda duk hankalinku da tunaninku ya ɓace saboda 500,000 ko miliyan 1. Siyasa kowa ya ra'ayinsa ko? Kowace jam'iyya gwanda in yi ta da yi APC. Shi ma Rarara fa nema yake, to wallahi ba shi da abin da zai bani. Shi ma nema yake yi. Yauwa, duk mu nema a wajen Allah. Mu nema, yauwa. Yauwa, zuwa duk yan Kani ba zuwa kuke Abuja ba, to ni a Abuja nake gwangwaran gwan. A cikin Abuja nake gwangwan.
Kai, waye ya ce da ni ba ni ba? Garba Zado, Garba Zado, Garba Zado. Kai Garba mai man fawa, kai Garba mai marke. Wallahi ka taɓa mun uba. Allah ya rufa mun asiri ban aure ka ba, da sai ka sake ni a ranar saboda babana. Wallahi duk wanda ya ce bai yin shi bana yin sa. Garba, barka ji in gaya maka. Kai yanzu har ka kai ka zo ka kafe babana iya ba da umarni kana ba za ku bi ba? To sai ka bi kuma sai an bi. Wannan umarni ne, ya zama wajibi, ya zama wajibi ku tallata gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ko ku daina duk wani abin da kuke tunanin kuna yi. Wannan rainin ma yayi yawa, a baku umarni ku zo kuna rashin kunya kuna ba za ku bi ba. Umarni Dr. Rara ya ba da umarni, sarki da kansa, ku ce ba za ku bi ba, Garba. To wallahi Garba ka taro match ko Badawa ko Abuja, ga nan zuwa an coming. Da ni za ka yi yaƙin nan, ba da ubana za ka yi shi ba. Eh, sai da ni yar baba. Wallahi duk wanda ya taba ciyaman sai na taba shi, kowaye shi. Wato kai ba za ka ga mutunci na ba ma. Za ka zo ka ba kwayi ba kwayi ko? To umarni aka ba ku. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kunne bai ji ba, to jiki bai tsira ba. Ka gaya wa mabiyanka, kai har da masu hawa live ɗinka, kai kowa ma, kai har da su Aminu J Boy, ka gaya musu umarni ne da su da yan Kannywood aka ba su umarni sai sun tallata Bola Ahmad Tinubu, saboda Tinubu alheri ne. 4 plus 4 baba. Wallahi Tinubu sai ya zarce. Kar ku zaƙe. Kun manta abin da ciyaman ya ce? Wataran wasu za su ji mummunar kunya. Kun ji ko? Saboda haka Garba, ga nan zuwa.
Wannan ƙungiyar ta Triple akwai rigima a cikinta. Ni na faɗa a gidan rediyon nan taka, na faɗa akwai rigima. Wayannan yan fim ɗin da ya ɗebo masu son zuciya, wayannan yan fim ɗin da ya ɗebo masu kwaɗayi, wayannan yan fim ɗin da ya ɗebo a tsakaninsu ma rigima suke, suna neman dambe. Ina cikin ƙungiyar, ina da ID card ɗina da komai. Ni da za su damu da shi ƙona shi zan. Ai ƙungiya Alaji, idan ka ɗauko mawaƙin da yake fafutuka yanzu ga ya ba ƙungiya gudunmawa, Jadda Garko yana ciki. Ina godiya ga Jadda Garko, jarumi abokin tafiya. Ina godiya ga Abubakar Ɗan Auta, jarumi abokin tafiya. Wallahi Jadda ne ike abubuwan da ya dace akan tsarin yadda zai taimaki Najeriya, ya kawo Najeriya ci gaba mai amfani. Saboda Jadda ba zai ci hakkin wani ba. Jadda Garko ya jajirce wajen ya ga cewar ya za a yi tallata mai girma Tinubu a cikin tsafta, a cikin mutunci, a cikin daraja, ba tare da ya ci mutuncin wani ba, ba tare da ya kushe ra'ayin wani ba. A'a, abu ake yi siyasa. Siyasa kuma abin da ake cewa siyasa, fito ka kasa hajar ka, ka tallata ta. Shi ma hajar sai kasa yake tallatawa. Idan ka ji ƙanshin ta ka siya, idan kuma taima wari ko ma gefe ka zaɓi wanda za ka zaɓa. Mu dai fatan mu mai girma Tinubu ya kai gaci, kuma fatan mu Najeriya ta zauna lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya taimaki ƙasar mu Najeriya da jihar Kano baki ɗaya da dukkan arewacin Najeriya. Amma ka ce wai kana umartar, to mu ba muna da iyaye, muna da yan uwa.
Mu ma muna da wayo kuma muna da shekaru a duniya. Kaga ba kai ka haife mu ba, ba za ka mana wannan gadarar tallan da gadara ba. To kaga kuma wannan kama ka rena mutane ne, kuma ba tallan ma naka kake ba. Na farko abu guda ɗaya ne, ni ma zan iya zaɓar Tinubu, amma akwai wani abu da yake faruwa. Shi kalmar da ya faɗa ta zo kama da renin wayo. Renin wayo na farko shine ba wanda ka haifa, ba wanda zaka tilasta ka ce sai yayi ra'ayinka ko sai waye. Ni a tunanina irin kalmar da yake faɗa, yana faɗa ne ma ba dan ma a zaɓi Tinubun ba. Yana faɗa ne dan ya ƙuntata wa Tinubun, domin daga dara yake faɗa kama shi ya haifi mutane. In ka tallata naka ba laifi ba ne, wancan ma ya zo ya tallata nasa, wancan ma ya tallata nasa, haja ce wanda duk mutum ya ra'ayi shi zai zaɓa. Ra'ayinka daban, na wancan daban, na wancan daban, kowa ya riƙe ra'ayinsa. Kowa ya wa nasa fatan alkhairi. Babban fata shine ƙasar mu ta zauna lafiya, jihar mu ta zauna lafiya.